Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Husnul Hayat kashi na 22. Mai gadi cikin azama ya buɗe masa gate da suka hau titi. Gudu kawai yake sheƙawa, sai dai idan traffic ya tsayar da shi. A haka dai suka ƙarasa gida, yana yin fakin da sauri ta buɗe murfin mota ta fita. Sauri kawai take don kar ya iske ta, amma sai da ya sha gaban ta ƙofar falon. Makarantar ba zan hana ki zuwa ba, amma ki sani na rantse ƙwandala ta ba zan saka a karatun da na san karuwanci za a je yi ba, da kuma goga mutane cutar ƙanjamau. Dama ai an ce mahaifiyarki ma haka ta taso a gidan marayu. Za ka iya faɗar duk abin da ka ga dama a kaina, amma kada ka ƙara furta mummunan kalami akan mahaifiyata. Na furta, me kika isa ki? Ƙarya aka faɗi ne? Zayan, na riga na sani ka tsane ni, amma mahaifiyata babu wani laifin da ta yi maka. Hasali ma tana ƙarƙashin ƙasa, amma kake mata irin wannan farcin? Eh, yanzu da kika gane Daddy ya ce ba za mu taɓa rabuwa ba, ai za ki iya faɗar kowace kalar magana. Amma ki sani, rashin rabuwa da ke ba shi ne zai hana ni ƙara aure ba. Zan iya auren wata wadda ke da cutar HIV idan har na yi niyya. Kuma ki sani wallahi duk abin nan da Daddy yake yi zan huce shi a kanki idan na yi niyya. Kallon shi kawai ta yi sannan ta wuce ɗakinta, tana jin ƙaran tashin motar shi ta taso tare da fitowa falo. Daman yunwa ce a cikinta sosai. A dining area ta zauna ta fara haɗa tea mai kauri, sai a sannan Zaliha ta fito. "Anti, kin dawo kenan?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "Eh, na dawo. Daddyn sai ya bar ni in tafi karatu. Ara min wayarki, ina fatan kina da kati a ciki." "Eh, akwai," ta faɗa tana miƙa mata wayan. "Da wani suna kika yi saving number Fawaz?" "Yallaɓai," ta faɗa a taƙaice. Kai tsaye contact ta shiga sannan ta rubuta sunan ta yi dialing. Katsewa ta ga yayi. Har za ta yi magana sai ta shiga za ta sake dialing, kiran shi ya shigo. Ɗagawa ta cikin fara'a ta furta, "Hello, Zaliha, lafiya?" "Ba Zaliha ba ce, Amatul Ahad ce." "Oh, Amatul Ahad, ya kike, ya jikin naki?" "Lafiya lau." Shiru ne ɗan biyo baya sannan ta ce, "Dama ina so na faɗa maka cewa Daddyn Zayan ya amince in tafi karatu. So kuma zuwa next week ma zan iya tafiya, saboda gobe in Allah ya kai mu zan fitar da admission letter. Daga baya sai na yi online registration. Shikenan sai tafiya. Yanzu ki turo min details ɗin naki ta WhatsApp, ni zan je na maki komai." "A'a, to amma ka san menene? Ina so na sayar da wayar tawa, akwai ma wani gold na cikin lefena, sai na sayar da ko sarƙar, saboda Zayan ya ce ba zai kashe ko ƙwandalarsa a karatuna ba." "To sai me? Ni zan maki komai, baki da wata matsala a harkar karatu, tun daga kan registration, accommodation, foodstuff, pocket money da duk wani abu da zaki buƙata, kada ki damu, akwai wanda ya tsaya maki." Abubuwa da yawa Fawaz. Na faɗa maka ne ba wai don ka biya min ba, don kawai ka jagorance ni in sayar da gold ɗina. Amma ni ba na so na ɗaura maka nauyi. Kada in ƙara jin kin ce haka. Duk abin da na mallaka naki ne, don haka ki turo min komai yanzu don Allah. Shiru ta yi, ta tsaya tana jinjina maganar da ya faɗa mata. "Kina ji na?" "Eh," ta furta a sanye. "Okay, ina jiran ki." Katse wayar ta yi tare da yin murmushi. Karɓar lambar ta yi, sannan ta yi saving ta buɗe data. Namban shi ta duba, sannan ta tura masa komai da ya kamata a ce ya sani. "Thank you, my little sister." Emojis na murmushi kawai ta tura masa, sannan ta sauka. A wannan kwanakin kuwa Amatullah ta samu ‘yanci, domin kuwa Zayan ya shafa mata lafiya. Yau tana zaune gaban mirror tana taje gashin kanta. Wayarta da ta fara ringing ta kalla. Brother shine sunan da ke yawo akan screen ɗin wayan. Ɗaukar wayan ta yi tare da karawa a kunne. "Hello, ya kike? Lafiya lau. To ki fara shirye-shiryen, komai ya kammala. Na gama miki har registration. Sai dai sauran abubuwan da ba a yi ba sai mun je school ɗin, domin har accommodation kin samu." "Alhamdulillah, na ji daɗi sosai. Ban ma san da wani kalma zan yi amfani in gode maka ba. Allah ya biya maka dukkanin buƙatunka na alkhairi." "Amin, Amatul Ahad. Yanzu ke za ki saka ranar tafiya?" "Ai ni kawai ka saka, Fawaz. Ni koyaushe ma a shirye nake." "To ki bari sai next week ranar Monday zan kai ki." "To shikenan, na gode." Yana zane ita kuma ta ƙura masa ido tana kallon sa. Hankalin Fawaz sam ba akan ta yake ba, domin shi gaba ɗaya ya mayar da hankalinsa ne kan zana ƙawarta da yake yi. "Masha Allah, gaskiya gayen nan ya haɗu. Yanzu kam na shirya yin soyayya," ta faɗa a zuciyarta tana ƙara murmusa bakinta. "Amma gaskiya ka iya zane sosai, amma na san manyan 'yan siyasa da kuma masu kuɗi ba su barin ka huta." Sai lokacin ya kalle ta ya murmushi. "Ni ma za a zana ni, amma ni hotona zan bayar a zana, baki da matsala." Haka dai ta jan shi da surutu, shi kuma da yake ba mutum ba ne mai son mu'amala da mata, don haka baya amsa mata sosai. Bayan ya gama da su ya kalle ta ya ce, "To idan na yi paint zuwa jibi sai ki karɓa." Wow, ai wallahi ko a haka aka bar shi ma yayi kyau. Ikram ta juyo ta kalli ta ce, "Kin ji ki da wata magana, kin ga malama, ni da ki yi min shiru." Ta kalli Fawaz ta ce, "Idan ka gama sai mu yi waya na zo na karɓa." "To shikenan." Jakar ta ɗauka tare da faɗin, "Ke kuma aku mu je ko?"
Ke kuma ƙawar Akuba? Ta faɗa tana dariya. Kallon shi ta ce, "Suna na Amatu Rahman." Ƙara kallon ta yi da mamaki. Yana kamar mamaki a fuskar ka. Murmushin dole yayi sannan ya ce, "A'a, babu komai. Kawai da kika faɗi suna sai na kamar na san ki. Maybe za ka iya sani na. Ni dai ka burge ni. Ba zan ɓoye maka ba. Ina so mu zama friends." Oh, okay. Ko zan iya samun namban ka? Ki karɓa a wurin Ikram. A'a gaskiya. Sannan ta yi min gori, ni kam na fi so ka bani da kanka. Karɓar wayar ta ya saka mata namba sannan ya miƙa mata. "Na gode, my beauty." Ta furta tana murmushi. Bayan tafiyar su kuwa zama yayi yana tunanin anya ita ce ‘yar uwar Amatul Ahad? Ya kasa tabbatarwa duk da cewar ya kamar ta ta ɓaci sosai. Ganin tunanin ba shi da amfani ya saka ya share maganar kawai. One week later, 9 a.m. Yau ce ranar da Amatul Ahad za ta tafi makaranta. Ta gama fito da trolleys ɗinta manya guda biyu. Zaliha ma ta fito da trolley ɗinta da Amatul Ahad ɗin ta saya mata. Za mu fita mu hau Napep. A hanya za mu same shi. Kin san ba zai zo nan ba. Kai kawai Zaliha ta gyaɗa yayin da jikinta gaba ɗaya ya yi sanyi. Mu je ko, lokaci na tafiya. Zaliha ƙarasawa ta karɓi trolley ɗaya sannan ta juya za ta yi gaba suka ji takun saukowa daga stairs. Dukkan su juyawa suka yi suna kallon shi har sai da ya ƙaraso sannan ya tsaya kusa da Amatul Ahad ɗin. Rayuwarki ce, amma ki sani ni da kika tsomo ni cikin ta har abada ba zan taɓa tausaya maki ba. Yanda za ki je ki shagala a makaranta, to za ki dawo ki same ni a nan gida, ni kuma in sauke gajiyata a kanki. Zaliha sauke kanta ƙasa ta yi, ta rasa ma me za ta yi. Zayan, lokacin da na yi aure na yanke ƙauna da karatu, amma yanzu ina son in tafi karatu ko don in samu sassauci da ƙuntatar da kake min. To ki sani duk ranar da kika dawo hutu ko wani abu ya kawo ki gidan nan, ni kuma na yi miki alƙawarin a ranar zan huce takaicina a kanki. Ɗan murmushi kaɗan ta yi sannan ta ce, "Babu komai, wannan ai ƙaddara ta ce. Burika biyu gare ni a rayuwa, na farko shine in haihu, na biyu in samu soyayya. Ni na san akwai ranar da zaka roƙe ni yafiyar musgunawar da kai min. Akwai ranar da zaka ji duk duniya baka da wacce kake so sai ni. To ni kuma a ranar zan ƙara maimaita maka duk maganganun da ka faɗa a kaina. Amma daga ƙarshe zan yafe maka, saboda ni bani da mummunan hali irin naka." Wan Mari ya wanke ta da shi, shi yasa bata samu damar ƙarasa maganar ba. Saboda kawai Daddy ya baki dama shi yasa ke faɗar maganganu a kaina. Ni ban ma taɓa yi wa wani fatan ya mutu da wuri ba sai ke. Na san mutuwarki za ta saka na samu hutu. Na tsane ki Amatul Ahad, kin gundure ni. Ka tsane ni amma aka dole ne ka zauna da ni. Zayan, ka sani ko da na mutu, ruhina ba zai taɓa barin duniya ba har sai ya ɗaukar min fansar zaluncin da kuka min. Rayuwata sai ta fi maka mutuwata daɗi. Domin ko bayan raina ba zan bar ka huta ba. Yadda kai amfani da son zuciya ka cutar da rayuwata, kai da ‘'yan uwana kuka hana ni jin daɗin rayuwa. To ka sani da zarar na mutu kai ma jin daɗi ya yanke maka. Ta ƙarasa maganar idanunta cike da hawaye yayin da hannunta ke dafe kan kumatunta da ya mara. Shikenan, na rantse miki da Allah sai na koya miki hankali. Ba kin samu ɗaurin gindi a gurin Daddy ba, ki ci gaba da yin duk abin da kika ga dama. Ni za ki dawo ki samu a gidan, a lokacin kuma Daddy baya ƙasar, a wannan lokacin zan ga yadda zai cece ki. Sai kin gane kuranki kafin ruhin naki ya hana ni zaman lafiya, ni kuma a nan zan yi maganinsa. Yana gama faɗa ya juya ya koma ciki. Kallon Zaliha ta yi sannan ta ce, "Mu tafi." Sai a lokacin hawaye da take ɓoyewa suka samu damar sauka kan kuncinta. Anti, ki yi haƙuri, komai mai wucewa ne. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Na sani, ba komai, mu je kawai." A inda ya ce su same shi a nan suka tsaya. Da sauri ya ƙaraso ya biya mai Napep kuɗi sannan ya fito da kayan nasu tare da mai Napep suka kai kayan bakin motar shi sannan ya buɗe boot ya zuba. Sai da suka shiga mota sannan suka gaida shi. A wannan karon kuwa Zaliha a baya ta zauna yayin da Ahmad Lahad ta zauna a owner's seat. "Za mu fara kai Zaliha tasha ko?" Ya tambaya lokacin da ya tayar da motar. "Eh, can za mu kai ta." Ahmad Lahad ta yi maganar a sanyaye. Kai tsaye can suka nufa, babu wanda ya ƙara cewa komai har suka isa. Sai suka saka ta a motar garinsu, sannan Ahmad Lahad ɗin ta ce, "Daga zarar na zo hutu zan kira ki, kin ji ko?" Kai kawai ta gyaɗa hawaye cike da idanunta. Murmushi Ahmad Lahad ta yi sannan ta ce, "Ke fa ba yarinya ba ce, you are matured. Kada ki bani kunya mana. Ya naga hawaye na neman fitowa daga idanunki?" Ai hawayen da Zaliha ta makale tuni suka fito. Ta sauko daga cikin motar ta kalle ta, ta ce, "Anti, sam ba na son rabuwa da ke. Mun riga mun saba, ji nake zuciyata na zafi." Kada ki damu Zaliha, kin san menene? Idan na dawo hutu sai kawai mu koma tare. Tunda dai yanzu kin riga kin yi waya gida cewar za ki dawo, kin ji? Kai kawai ta gyaɗa alamar gamsuwa. 20K Fawaz ya bata sannan ya ce, "Kada ki ji komai, idan kina buƙatar wani abu ki kira ni. Kina da namba ta. Kamar yadda zaki tambayi Ahmad Lahad ni ma zaki tambaye ni. Ko a mota ne Sai in saka a kai maki, kin ji? Kai ta gyaɗa tare da yin godiya. Tana ta goge hawaye har 'yan motar na tsokanar ta. Amatul Ahad kuwa juyawa ta yi don ji ta yi kamar za ta yi kuka. Tana shiga motar kuwa ta saka kanta cikin cinyoyinta ta fashe da kuka. Ke da na ji kina Zaliha nasiha, amma kuma sai gashi ke ma kina kukan. Ɗagowa ta ta kalle shi sannan ta ce, tun da Allah ya halicce ni ban taɓa samun cikakken farin ciki ba. Kuma Zaliha ina jin ta a jikina tamkar wadda muka fito ciki ɗaya. Tun yanzu na fara jin kewarta. Semester ku ai wata 4 ne. Idan kin dawo kawai sai ku koma tare. Shiru ta yi, a ranta ta ce, ni gaskiya ina son na samu soyayyar gaskiya a gurin koma waye. Wannan dalilin ne ya saka ba zan tafi da Zaliha ba. Ta furta a ranta sannan ta kalle shi ta ce, amma dai har yanzu kana so na ko? Kallon ta yayi da mamaki a fuskarsa. Murmushi ta sake yi ta ce, ba fa mamaki na ce ka yi ba. Tambaya ce kawai kuma amsa nake buƙata. Amatul Ahad, dan Allah mu bar wannan magana. Kada ki manta ke matan aure ce fa, ya faɗa muryarsa a sarƙe. Aure na sunan shi hoto, Fawaz. Ni kawai yau sai ka bani amsa ta, kana so na ko baka so na? Ina son ki mana, amma soyayya irin ta 'yan uwantaka. Rai ta ɓata sannan ta ce, kenan dama baka taɓa so na ba, ina nufin soyayya ta aure? Na so ki, amma da na ga kin yi aure sai na janye. Fawaz, ta kira sunan shi a sarƙaƙe. Ɗan kallon ta yayi sannan ya ci gaba da driving ɗinsa. Ni ina son ka har yanzu, kuma ina ji a raina cewa wata rana zan zama mallakin ka. Fawaz, kai ne na fara so, kuma tun daga kanka ban ƙara son wani ba. Shi yasa har yanzu ina son ka a raina, duk da cewa ba kowane uba ne kamar mahaifin Zayan ba. Amma daga zarar na fito daga gidan Zayan, to kai zan aura. In dai zaka aure ni a haka, dan Allah Fawaz ka ce kana so na. Ki haƙuri Ahmad Alhad, bakin alƙalami ya riga ya bushe, ke matan aure ce a yanzu, kuma ni ba zan taɓa miki fatan auren ki ya mutu ba. Sai dai in miki fatan samun zaman lafiya da ke da mijinki. Wannan abubuwan da nake miki, ina maki ne a matsayin ɗan uwa, ba wai saurayi ba. Ina sauke nauyin alƙawarin da na ɗauka ne. Shiru tai kanta na kallon titi. Sai da ya ɗan kalle ta ya ga ba shi take kallo ba. Karatu zai kai ki Bauchi, ki zauna ki abin da ya kai ki. Kada ki yadda ruɗin soyayya ya ɗauke ki. Kada ki yadda ki ɗebo wa kanki zunubi. Ki riƙe mutuncin ki matsayin ki na matan aure. Taɓe baki ta yi, sannan ta kwanta jikin kujerar ta juyar da kanta tare da lumshe ido. Tana ji yana mata nasihohi, amma sam babu wacce ta tsaya mata. Dan ita haushinsa ma ta fara ji, shi yasa ko da ya mata magana sai ta yi banza ta ƙyale shi, shi kuma ya tunanin bacci take. A haka har baccin gaske ya ɗauke ta, sai da suka isa Bauchi sannan ta farka. Kai tsaye restaurant ya samu, a nan ya yi parking suka fito. Gorar ruwa ta ɗauka ta kuskure bakinta sannan ta shiga ciki. Suna zama waiter ya zo, menu ya ja ya zaɓi abin da yake so sannan ya miƙa mata. Ko kallon shi bata yi ba, ba kuma ta karɓa ba. Kawai ta ce, ni bana jin cin komai, don haka bani da buƙata. Kallon ta ya ga ranta a ɓace yake, sannan ya kalli waiter ɗin ya ce, komai ka kawo guda biyu. Juyawa ya tafi, shi kuma Fawaz kallon ta kawai yayi yana murmushi. Wayar shi da ta fara ringing tare suka kalla, friend shi ne ke yawo kan screen ɗin. Ɗauka ya saka a silent sannan ya ajiye. Wani kiran ya ƙara shigowa, suka haɗa ido da Amatul Ahad. Juyar da kai ta yi, shi kuma ya yi ƙarfin halin ɗagawa don ya fitar da ita daga zargi. Hello, ya furta a natse. Daga ɗayan ɓangaren Amatul Rahman ta tashi zaune tare da rungumo teddy ɗinta. My beauty, ya kake? Lafiya lau. Wai me yasa idan na kira wayanka baka son picking? I'm sorry, maybe duk sanda za ki kira ni bana kusa. Amma kuma ai baka taɓa kira na ba, me yasa? Kallon Amatul Ahad yayi ya ga ta kafe shi da idanuwanta. Beauty, baka ji na ne? Ki yi haƙuri, I will call you later. Bai ma jira abin da za ta ce ba, kawai ya katse kiran. Amatul Ahad ta furta sannan ta ja ruwa ta ɓalle murfin ta ɗaga gorar. Bata dire ba sai ta shanye tas. Kallon ta ita ma shi take kallo. Idanunta sun canza launi, sun fara rinewa alamun ɓacin rai. Da ƙyar ya tilasta mata ta ci abincin, shi ma ba da yawa ta ci ba. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.